Sannan wancan ɗan talika wanda ya musguna ma Malam Idris Abdulaziz Bauchi, lokaci ya yi wanda za ku yi tsaye ku kare shi. Da addu'o'i za mu kare ka insha Allahu, mu sa ƙahon wando guda wuta da kai, ko kuma mu sa ƙarhe wuta da kai. Mu mun huskanci Allah, kai ko ka huskanci duk wanda za ka huskanta. Mu gani da Allah da waɗanda kaka huskanta da ƙarhin da kaka ganin kana da shi, wane ya fi ƙarfi? Ƙarfinka ya na Allah ko Allah ya fi ƙarfinka? Za mu gani. Mun kira ga mutanen duniya, ahlus sunna na duniya baki ɗaya, kowa ya yi addu'a ga wannan ɗan talika wanda ya musguna ma Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Allah ya musguna mishi. Allah ya karya mulkin shi. Allah ya wulakantar da shi. Allah ka tattara bala'i da musiba da fitina zuwa gare shi. Allah ka hana mai kwanciya da natsuwar hankali. Allah duk inda rikici yake da bala'i, Allah ka gargado shi zuwa ga wanda ya musguna ma Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Allah wannan mutumin ya ci amana addini, Allah ka isan ma addini akan shi. Allah ka isan ma addini. Allah ka isan ma addini. Allah ka isan ma mallamin addini. Allah yadda ka yi masu Abu Jahali, Allah ka yi mishi haka. Kun san abin da ya faru ga Abu Jahali? Wata rana Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito hadisi a Sahihul Bukhari. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a Kaaba gun ɗaki, sai ga Abu Jahali da wasu daga cikin sahabban Abu Jahali suna zaune, sun ga Annabi yana sallah irin sallar da ka bakanta wa mushriki rai, irin sallar da ka tada hankalin mushriki, sallar ƙwarai. Sai kawai wasu suka ce, wa zai tahi ya ɗauko mahaifa tara kuma bani fulan ya zo ya jibga ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya sujuda. Wanda ya zama taɓaɓɓe fan ba asa ashqal qaumi fa jaa bihi, taɓaɓɓen da ya kowa taɓewa sai ta ya kurungo mota ya jijjigo ta ya ɗauko. Fantazara hatta idza sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wada'ahu ala zahari baina katifai, sai ya ɗauko shi jibge, sai da ya bari manzon Allah ya sujuda sai jibga manzon Allah bisa ga bayanai tsakanin kafaɗin shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa ana anzuru la uguni shay'an, ya ce ina kallo amma wallahi ba abin da nake yi. Ga manzon Allah an jibga mishi mahaifar raƙuma, ina kallon manzon Allah banda abin da nake iyawa. Yace law anna li mana'a, Allah ya ce inda ina iya wani abu in hana da na hana. Yace manzon Allah yana nan cikin sujudan nan, mushrikan nan su Abu Jahali sun ka ɗora dariya, wani na karkatawa ya faɗi bisa ga wanga kyalkatar dariya ɗaya kai, wai an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waja'alu yadhakun wa yahilu ba'dhum ala ba'd, suna dariya, wasu na faɗuwa bisa ga wasu, suna kyalkatar dariya. Yace manzon Allah ko yana nan cikin sujudan nan bai iya ɗauko kai ne. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yarfa'u ra'sahu, manzon Allah bai ko ya ɗauko kai ne saboda wannan mahaifar raƙuma da aka jibga mishi. Yace sai da Fatima ta hito ta zo ta ture ta, Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta zo ta ture ma manzon Allah wannan mahaifar raƙuma, ta ture ta, tana ture ta sai manzon Allah ya samu dama ya dago kai ne. Yana tasowa sai ce Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish. Fa shaqqa alaihim, izda alaihim, abin ya bata musu rai, yasu hankalinsu ya tashi saboda addu'ar da annabi ya musu. Ko mushriki na tsoron addu'ar mu'min, hankalinsu ya tashi saboda me? Sun san addu'a a wannan wurin, a wannan ɗakin karɓaɓa ce. Saboda haka hankalinsu ya tashi.
Sun san manzon Allah mai gaskiya ne. Hankalinsu ya tashi, iyaka tashi hankali. To lokacin nan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ambatonsu, Allahumma alayka bi Abi Jahali wa alayka bi Utbatin Rabi'a wa alayka bi Shaybah ibn Rabi'a wa Shaybah ibn Rabi'a wa Walid ibn Utba. Haka annabi ya rinka ambatonsu, ya ce wa Umayyah bin Khalaf wa Uqbah bin Abi Mu'ayth, ya ce fa adda sabi'a falam nahfazu. Ya ambaci waɗanga shidda, to ya ambaci na bakwai Abdullahi bin Mas'ud yana faɗi, sai shi mai ruwaito hadisin gare shi Amr bin Maimun ya ce amma ba mu tsare wannan na ƙarshen ba, cikon bakwai ɗin. Abdullahi bin Mas'udi marwaitin hadisin ya ce wallahi wala qad ra'aytu alladhina adda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sar'a fi qalibi qalibi Badar. Yace wallahi na rance da wanda raina yake gare shi, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake gare shi, wallahi duk waɗannan da manzon Allah ya lissafa, ya ce wallahi sai da ni gane su ranar Badar, an jefa su cikin gadamban Badar, wallahi duk na gane su, Allah ya halaka su a gadamban Badar. Don haka ya kai mai ƙiyayya, ya kai mai musguna ma Idris Abdulaziz bisa ga hanyar manzon Allah yake, wallahi duk yadda Allah ya kare manzon Allah zai kare shi. Addu'an nan da ta ci Abu Jahal ita za ta ci ka. Addu'an nan da ta ci Fir'auna za ta ci ka. Addu'an nan da ta ci suwa da suwa da suwa da wallahi ba ta barin ka. Kuma wallahi ka shirya. Mu Ahlus sunna mun shirya ga gwangwada maka baka addu'a. Za mu shiga cikin azumin ga da kai za mu shiga cikin wanga azumin insha Allah. Kai an ga bakin mu cikin wanga azumin, in mun buɗe baki kai za mu yi ma addu'a, in mun tashi mun yi sallar tarawihi kai za mu yi ma addu'a, in mun tashi da dare kai za mu yi ma addu'a, a rana muna ɗauke da azumi kai za mu yi ma addu'a. Mun huskance ka da addu'a mu, mun huskanci Allah. Wallahi tallahi insha Allah Allah ba zai barka ba. Kun taɓa ganin wai wanda an ka huskanta da addu'a Allah bai kare shi ba kuma yayi zalunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a guda uku ba a radin su. Annabi ya ambaci addu'an mai azumi tana ciki. Sannan akwai addu'a wanda aka zalunta, akwai addu'an matahi. Ba a raddin su. Ku yi ƙoƙari ku yi tayi. Sai Allah ya gwada mana baya gare shi da shi da duk karnan malaman da a tare da shi, insha Allah duk sai Allah ya kare su. Sai Allah ya gwada musu kaskanci. Wasu lalatattun Ahlus sunna wai da su ne ake haɗa kai a ci mutuncin Malam Idris Abdul Aziz don ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wani gurgun malami, wani dabirtaccen malami yake cewa wai ba a fahimce shi ba ne. To ya karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya fassara ta mu ji fassarar da zai mata. Dole duk fassarar da za ka yi mata ba ka hurci cewa Allah ɗaya ne abin bauta kuma shi da yake neman taimakon shi. Duk fassarar da za ka yi mata duniya ba ta hurta wannan. Wani dabirtaccen malami wai ba a gane ba ne. Ba a gane ba. Wai ba a gane abin da Malam Idris Abdulaziz yake a kai ba. Wa bai gano ba. Fadanci ya hana shi, ba wani abu ne, fadanci ne. Ba fade ne. Ya yi karatu yana wurin yawon kwaram, yana wurin yawon raraka. Ɗan raraka ne. Saboda haka mu iyakanmu mu zauna mu yi azumi, mu yi sallah, mu yi ibadodi, mu yi karatu alƙur'ani, kuma mu gwangwada maka addu'a mu ce Allah ya kare ka. Sadda kake abin nan kana can kana kwana ko kana can kana mi, ka yi zalunci hankalinka kwance, sai da bala'i ya zo maka, sannan za ka gane zalunci ba abin ƙwarai ba ne. Allah ba kyalewa zai yi ba. Allah bai kyalewa. Wani malami da ya ji wannan, wai shi wani sarkin hada ne, mallamin bid'a. Sai to Allah kuma sai muluku addu'a ta to bai mai suwa ta garin ka ta yi. Kuma wallahi baka ya kare wannan gungurmin baka ya kare shi.
Lukuwa ba shi ne ka addu'a ba, mutane gaba ɗaya, har waɗanda ba Najeriya ba, har waɗanda ke Saudiya suna ta suna addu'a, wanda ya musguna ma malamin aƙida, malamin tauhidi, Allah ka musguna mishi. Ka azu Lukuwa ɗaya ka addu'a ba ne, kai ka azu Lukuwa ɗaya ka yi. Ai wagga ba ta Lukuwa ɗaya ta ba, addini ne gaba ɗaya, an taɓa kowa. Wallahi wanda ya taɓa malamin addini guda, kowa ya taɓa a duniya. Duk mai imani an taɓa shi. Don mallam musulunci, musulmi abu guda ne. Addu'a wanda aka zalunta. Yanzu mu an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? An kama mallamin addini, an musguna ma mallamin addini, ashe an musguna mana ko ba a musguna mana ba? To ballai shi Malam Idris yana ce yana addu'a, Allah kuma zai karɓa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wani sahabin shi, ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, babu shamaki tsakaninta da Allah. To kai ina kai lokacin da Annabi yake ce masa sahabin shi haka? Ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka yi hattara, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, dakka yadda ka zalunci mutum ya maka addu'a. Don ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Da yayi Allah ya karɓa. Addu'a ta biyu, Annabi ya ce addu'ar mai azumi. Kun ga mun shigo lokacin da muna kusa ga shiga lokacin da mun yi addu'a Allah zai karɓa. Masu azumi. Sannan akwai addu'ar matahi wanda a cikin tafiya, shi ma addu'ar shi ana karɓa, yana cikin tafiya ta alkhairi Allah zai karɓi addu'ar shi, yayi addu'a. Bare ne cikin watan ga da za mu shiga, aka zo aka tada hankalin jama'a, aka ce za a yi muƙabala da Malam Idris Abdulaziz, mun aza da gaske aka yi. Cikin azumi muka tashi daga Sokoto, wasu suka taso daga Argungu, wasu suka taso daga Kano, wasu suka taso daga ina. Mun zo mun isa Zaria kenan, sai aka kira mu aka ce ‘yan bid'a sun jaye muƙabala. ‘Yan bid'a sun ce ba muƙabala. Cikin azumi. Ba rai mu kumanta ba. 16 ga watan azumi. Cikin watan azumi. Aka ce Malam Idris za a yi muƙabala da shi. Muka tashi muka tafi, mun kai Zaria sai aka ce babu muƙabala. To kuma an gane cewa ba a iya muƙabala kuma ba a barin shi ya zamna lafiya. Ba a iya muƙabala da shi kuma ba a bari ne ya zauna lafiya.